Wannan sana'a ta Kannywood sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato jama'a, tun bana mai da hankali akan abin, kuma tun bana yadda, tun ma bana son na yadda. Yanzu mun fara cimma lokacin da zuciyata ma tana yin rawa akan abin. Ina jin kamar akwai ƙanshin gaskiya akai. Wato mafi akasarin 'yan Kannywood zaka ji wasu suna cewa ai ba sa gamawa lafiya. A da idan aka faɗi wannan sai in dinga cewa to me yasa ba su gama lafiya ba? Kowace sana'a akwai na banza, akwai na kirki a cikinta. Duk sana'ar duniya da ka sani. Kuma duk sana'ar duniya da ka sani za ta iya kai ka wuta kuma za ta iya kai ka aljanna, ya danganta da yadda ka gudanar da wannan sana'ar. Shi yasa magana cewa 'yan Kannywood ba za su gama ko ba sa gama, ban ɗaukar wannan a matsayin abin da ya kamata ana faɗa. To amma daga abin da muke gani ne tun daga tasowa ta har zuwa yau ɗin nan, mafi akasarin 'yan Kannywood ɗin da nake gani za ga irin wannan yanayin suke tsintar kansu a ƙarshen rayuwarsu, in dai musamman waɗanda suka ɗauki Kannywood ɗin ba su da wani source of income bayan Kannywood ɗin, ba su da wata sana'a da suke yi bayan Kannywood ɗin. Mafi akasarin waɗanda suka shahara, suka ɗauka, suka samu rufin asiri, suka yi gida, suka yi mota, suke cikin aminci, za ka ga ba Kannywood ɗin ce ta ba su wannan abin ba. Wataƙila sun yi amfani da shahararsu ko zaman su celebrities, wasu kamfanonuwa sun ba su talle, ko kuma wasu mutane sun saka su a cikin wasu abubuwa na arziki saboda wannan ɗaukakar da fuskokin suka zama celebrities. Ko kuma mata daga cikinsu waɗanda suka shahara za ga sun fita duniya, su ma ba a Kannywood ɗin suke samun kuɗin ba. Amma abin da na ɗauka shine asalin sana'ar Kannywood ba ta rufa 'yan Kannywood asiri. Domin mun ga abubuwa irin wannan da yawa da ya faru da 'yan Kannywood. Yanzu wannan Tanimu Akawu ne. Kafin Tanimu Akawu an yi da yawa da yawa da yawa da yawa da suka tsinci kansu a irin wannan halin a cikin 'yan Kannywood. Wasu su duk a wulakance suke karewa. Yanzu abin takaicin shine a Tanimu Akawu kowa ya san tsohon ɗan wasan Kannywood ne. Yau ya tsinci kansa a halin rashin lafiya. Abin da ya bani takaici, sama da mutum 70 'yan Kannywood sun cika asibitin da yake suna kansa. Abin takaicin kuɗi ne za su bashi na tallafi, an ce kuɗin ya kai ko 1 million ne, something of that kind. Amma kowannensu da waya a hannunsa yana masa bidiyo da hoto. Saboda yana so ya je ya posting sun masa kaza ko? Ina wannan sana'a ta zama sana'ar rufin asiri? Ina abokanan waɗannan sana'a suka zama abokanan rufin asiri? Za su taimaka maka baka da lafiya kana kwance a gadon asibiti. Amma imani bai ma shige su, rashin lafiyar taka ba ita ce damuwarsu ba, a'a, ɗan abin da za su ɗauka su baka shi suke ƙoƙarin su yi maka hoto, su yi maka bidiyo. Ka duba ko riga babu a jikinsa. Idan ɗansa da ya haifa a jikinsa ne ba zai masa haka ba. Ko riga babu a jikin Tanimu Akawu, yana kwance hijiran mijiran, amma dukkanin sun zazzaro wayoyinsu, daga mai masa bidiyo sai ya masa hoto, har da waɗanda kake ganin kamar suna da hankali ma a cikinsu. Wa iyazu billah, wa iyazu billah. To shi yasa wato za ga waɗanda suka daɗe a cikin harkar Kannywood duk suna ƙarewa irin wannan yanayin ne. Waɗanda kuma suka yi wa kansu ƙiyamule za ga sun fita daga harkar Kannywood ɗin sun tafi suna wasu abubuwan, a nan suke samun rufin asirinsu. Ka gaya min wanda yake maɗaukaki ne a cikinsu da ya samu wadata ya yi arziki wanda Kannywood ce ta bashi wannan abu. Sai dai ya taka wannan abin a matsayin tsani da ya samu ɗaukaka, fuskarsa ta fita, ya zama celebrity, sai amfani da wannan shaharar tasa sai nemi wani abu kuma. Amma ga mutum ɗaya wanda Kannywood ce ta sa ya kuɗi, ko Kannywood ce ta sa ya zama abin da ya zama a cikinsu waɗanda suka zama ɗin. Ko mutum nawa za ka ƙirga mu a cikinsu waɗanda suka samu shahara irin wannan? Lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya kamata a ce kuna da wani tsari da kuke iya taimakon junanku, ba tare da an zo ana ta ya maɗiɗi da terere akan wai kun taimaki wani a cikin. No, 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 bai kamata ba wannan gaskiya.